Afuwan masoya, da Allah ai afuwa, a wayaci da nake amfani da ita cajin ta ya ƙare, ta yi dream gaba ɗaya. To shine na canja waya yanzu don mu ci gaba da wannan karatu na rudanin Sani Rijiyar Lemo.
Da za ka ji za ka gani wani abun ka rasa ma me za ka yi dariya, za ka yi ko kuka. Na aka samu wani ya fito kwanaki yana kalubalantar duniya, wai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani wai ya halatta a ce mai ɗalibin hadisi, ba wai malami ba, wai za a iya ce mai ɗalibin hadisi? Shi yana ganin bai kai a ce mai ɗalibin hadisi ba, sai dai a kira shi wani daban, balantana ce malami. Kuma ya dage har yana kalubalanta wai Sheikh Albani bai da malami. Kuma aka zo aka karanta mai, aka ce ga malaman shi, baban shi malamin shi, ga Bahjatul Baitar, ban manta sunan shi ba, malamin sa ne, ga wani ta ce bai da malamai. Kuma yanzu kai yanzu da ka fito yake cewa wai za a kira shi ɗalibin hadisi ko malami, kai waye? Sheikh Albani fa daga duniya, daga gabashin ta zuwa yammacin ta, duk mai hankali ya da malami, duk mai hankali. Shi yasa an karuwa littafai da masu zagin shi da masu yaban shi da Ahlus sunna da yan bid'a da sufayi, duk sun yadda malami. Shi yasa kai yanzu da ka zo ka ce wai ba za a ce mai malami ba a duniya, a duniyar masu hankali a yau, kai mahaukaci, mahaukaci ne kai. Saboda wanda suke malamai na zamaninsa, wanda suka rayu tare da shi kuma suka san ilimin, in ka ɗauki yanzu a cikin malamai da ake lissafa wanda suka san hadisi a wannan karni, ana faɗar Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari, malami ne mutumin Maghrib, Morocco. Duk da cewa ɗan bid'a ne, kuma ya yi faɗa da Albani sosai yadda baka zato, kuma Albani ya mai raddi, amma ba inda ya taɓa cewa Albani ba malami ba ne, bal ma yana yaban shi a wajen ilimin hadisi, ya ce gaskiya ya san ilimin hadisi. Wannan ba abokin faɗan shi ne wanda zai raddi, ko shi ma malami ne, malami ne, ba wai irin ka ba ne, malami ne shi ma a fagen hadisin, amma yake ya ce gaskiya Albani ya san hadisi, ya ce ya san hadisi. Sannan kuma duk gashi nan, duk malaman da suka yi zamani da shi da wanda suka mutu da wanda suka duka, ba wanda ya taɓa cewa Albani ba malami ba ne. Sai kai yanzu kamar lokacin wai za mu ce mai ɗalibi ma, wai ba za mu ce mai ɗalibi, to kai awa yanzu ai kanka kake cuta. Kamar dabba ce ta zo da kawanta ta samu dutse ƙato ta ce sai ta tura dutsen. Fanatihi sakhratan yawman liyuhinaha falam yajirha wa auha qarnahu alwa'd. Kamar dabba ce ta zo da ƙaho ta samu katon dutse ce ita sai ta kawar da shi, kanka zaka cutar, ba za ka cutar da shi kawai ba. Dan yanzu a duniyar masu hankali kai mahaukaci. Dan ba yadda za a yi duk duniya ta ɗauka minal muhit ila khalid, da gabas da yamma, kudu da arewa, baƙaƙe da farare, da kowane irin yare, an yarda shi malami. Kai kuma ka zo ka ce wai wai ko ɗalibi ba za a kira shi ba, wa zai saurare ka? Ba wanda zai saurare ka sai wanda bai san me ake ciki ba. Ka je ka samu sun tafi da aka yi maganganu bakin su rubuta, ka makalkale, kana kubuwa, kana faɗa abin da ba haka ba, sai an zo an jitsi ka kuma kasa wani ka takus. To za ka yi ta jin irin waɗannan abubuwa daban-daban. Da haka zamani ne yanzu, kamar yadda ɗaya daga cikin tabi'ai Muhammad ibn Sirin yake cewa inna hadha al-ilma dinun falyanzur ahadukum mimman ya'khudhu al-ilm. Wannan addini ilimi ne, wannan ilimin addini, kowa ya duba ina zai ɗauki karatu. Zai ka ce kowa ka gani zaka ɗauka, to zaka hausu da yawa. Dan wasu bai kamata a ce suna magana ba, dan tana kuma su magana da su. Karatunmu da ya gabata mun yi magana ko mun karanta abin da ya shafi ɗabi'a ta hassada a tare da Yahudu, wanda wannan al'umma suka kwaikwaye su a cikin wannan ɗabi'a. Abinda za mu ƙara, Ibn Qayyim cikin littafin sa Al-Fawaid. Al-Fawaid littafi ne na Ibn Qayyim. A cikin wannan littafi shafi na 50 da
To a ‘yan uwa, wato abin yayi matuƙar bani mamaki. Abin yayi matuƙar bani mamaki da waɗannan guragun kalamai da suka fito daga wannan bawan Allah a Malam Sani Rijiyar Lemo. Abin yayi matuƙar bani mamaki ƙwarai. Saboda abin da zai baka mamaki gabaki ɗaya a maganganun nasa, in ban da shirme da bankaura, Babu abin da aka yi na abin da ya kama da ilimi ko kuma ɗauko hanyar ma da za a iya bawa Albani kariya, barantana a bashi kariyar. To babban abin mamaki yan uwa, ta yi? In gusa kamun wannan wayar to. In gusa kamun wannan wayar. To ga power bank can shi ma a ɗauko shi a saka shi. To babban abin da zai bani mamaki yan uwa, wai a karatu fa yake yi shi wannan Sani Rijiyar Lemon. Karatu fa yake, yana kan mumbari ne na karatunsa sai ya shigo da wannan maganar. Kuma abin da zai baku mamaki a cikin maganar, wai yana cewa wai babu wanda zai tsaya ya saurari Sayyidi Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa sai wanda yake mai mahaukaci bai san ina aka dusa ba. Kaga a nan, kaga a nan amsa ta farko da za mu fara ba su, Sani Rijiyar Lemo. Sani Rijiyar Lemo ya ba wa kansa muƙamin hauka a cikin raddin da ya yi ƙoƙarin yi wa Sayyidi Muhammad Nasir don ya ba wa Albani kariya. Ya ba wa kansa muƙamin hauka na farko kenan, domin ya ce babu wanda zai tsaya ya saurari Sayyidi Muhammad Nasir sai wanda yake mai mahaukaci. Sai wanda yake mahaukaci bai san ina aka dusa ba. Shi kuma ya tsaya ya saurara. Da ya saurara har ya kasa samun sukuni da nutsuwa, sai da ya fito ya yi wa zancen raddi. Kaga ya saurara ya kasa samun nutsuwa, wato saƙo ya je inda ake so ya je, kuma ya yi amfani, ya yi tasiri. Gashi har wanda ya karɓi saƙon ya kasa samun sukuni da nutsuwa, yana ƙoƙarin shi ma ya yi raddi, ya ba wa abin da aka yi wa raddi kariya. Don soyayya da take tsakaninsa. Wato ka yadda idan an taɓa Albani ka fito ka bashi kariya, amma baka yadda Albani da ya taɓa shugaba alaihi salatu wasalam ba, ya taɓa kima da daraja ta iyayen shugaba alaihi salatu wasalam ba, a yi masa raddi don gudun kada al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ci gaba da bin wannan doron da yake ƙoƙarin ya dora mutane na kekin bera. Ka yadda da wannan. To bari yan uwa, kamar yadda muka faɗa, bayan mun kunna shi completely, to za mu kunna shi mu bi kowace nukuda da ya magana, kowace paragraph za mu ɗauka mu yi masa dukan tsiya, mu markaɗe shi, mu yi masa guduma, mu kora shi. A mana afuwa yan uwa, kamar yadda na faɗa ɗazu na soma karatu, sai kuma wayar da nake amfani da ita sai ta yi dream ta ɗauke gaba ɗaya, sai ta ɗauke wayar gaba ɗaya. To amma alhamdulillah yanzu na canja waya kuma gashi ina amfani da ita. Rabi'u, Rabi'u, rudanin Rabi'u, afuwan ina ta cewa Sani Rabi'u Rijiyar Lemo. To yan uwa, to gashi nan dai ni wallahi ban haƙaƙe shi ba ma.
Muna wani zamani.
To bari ku ji yan uwa abin da zai faɗa, sai kuma mu yi masa abin da ya dace.
Da zaka ji zaka gani wani abun ka rasa ma me zaka yi dariya zaka yi ko kuka. Na aka samu wani ya fito kwanaki yana kalubalantar duniya, wai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani wai ya halatta a ce mai ɗalibin hadisi, ba wai malami ba, wai za a iya ce mai ɗalibin hadisi.
To a nan magana ta farko da zan fara yi tun kan tafiya ta tafiya, wai ya ce nan aka samu wani ya fito yana ƙalubalantar Albani kwanakin baya, ya ce to ai ba magana ce ta kwanakin baya. A ƙadamin da ake kai a yanzu ana nan akan wannan bakar ta cewa Albani fa ba shi da malamin hadisi. Ana nan akan wannan ƙadamin, don ko shekaran jiya an yi program akan wannan maganar, kuma an fito da munanan aƙidu na Albani wanda yake ƙoƙarin tabbatar da wato wanda bai karɓi wannan mummunar aƙidar ba ma sunansa kafiri. Idan baka aminta cewa iyayen sayyidul wujudi rahmatan lil alamin ba suna wani guri mummunan guri, to kai ma sunanka kafiri, in ji Albani. Alal aƙalla a littafi ɗaya ka maimaita cewa iyayen shugaba sallallahu suna wuta sau 13, mai ribarka. Kuma wai mai irin wannan aƙidar wai shine zai koyar da sunnar ɗan iyayen da yake ƙoƙarin ya kora su zuwa wuta, shi kuma ya riski rahamar Ubangiji. Kun ji fa abin da Rabi'u Rijiyar Lemo yake faɗa. Abin yana matuƙar bani mamaki. To bari mu ci gaba da saurararsa.
Shi yana ganin bai kai a ce mai ɗalibin hadisi ba, sai dai a kira shi wani daban, balantana ce malami.
Kuma ya dage har yana kalubalanta wai Sheikh Albani bai da malami. Kuma aka zo aka karanta mai, aka ce ga malaman shi, baban shi malamin shi, ga Bahjatul Baitar.
A maganar cewa wai ya ce Albani bai da malami, wannan gaskiya akramaka lawo, a tare da girmamawa da mutuntawa, abin da ka faɗa gaskiya ƙarya ka faɗa, ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne, babu inda aka ce Albani bai da malami. A'a, abin da aka ce Albani bai da malamin hadisi da har zai kai mukamin da zai dinka ƙaryata su Bukhari, shi kuma ya tabbatar da abin da ra'ayinsa ya daidai da shi. Abin da aka ce fa kenan. Idan kuma da malamin to a kawo shi. Albani bai da malami a ɓangaren mai hadisi, barantana har ya kai kadamin da zai dinka sahahawa yana da'afawa. Wannan shine abin da aka faɗa, amma ba inda aka ce Albani ba malami ba ne. Albani malami ne mana, malami ne a waɗansu ɓangarorin, amma a ɓangaren hadisi dai, hadisi gurin da ake ƙoƙarin tabbatar da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce wai Albani ne zai inganta shi ne zai raunana. To kaga wannan abun fa abu ne wanda yana buƙatar ilimi. Babu wanda ya ce Albani ba malami ba ne. A'a, Albani ba malamin hadisi ba ne. Ba shi da ma malamin da ya koyi hadisin a gurinsa, barantana ma ya zama malamin hadisi. Wannan shine abin da yake da akwai. Kuma kana maganar wai an ce wai babansa malaminsa ne kaza da kaza, ka kaddara a tafi a babansa malaminsa ne, amma ba na hadisi ba. Dan babansa yana ɗaya daga cikin wanda ya dinka ajin ɗinsa ma, ya dinka discouraging ɗinsa akan ilimin hadisi, har ya zamana da Albani ya fuskanci haka yake ɓoye kansa a ɗaki yana koyar ilimin hadisi a gurin malamarsa mai jarida. Wannan shine abin da yake da akwai. Amma maganar Albani wai babansa malam kaza da a'a, ƙarya ne, ba shi da malami a ɓangaren hadisi. In kuma da akwai a faɗa. Wannan shine abin da yake da akwai. Bari mu ci gaba da sauraron sa.
Wanda sunan shi malamin sa ne ga wani ka ce bai da malamai. Kuma yanzu kai yanzu da ka fito yake cewa wai za a kira shi ɗalibin hadisi ko malami, kai waye? Sheikh Albani fa daga duniya, daga gaba.
To a ƴan uwa, ina gani ina ga kuna ta yin comment, ga su Rabia Ango da kuma a wane ne a Hayyo Yekuwa Tela suna cewa Malam Rabi'u ne. Wallahi to ni bana bambance a tsakanin Sani Rijiyar Lemo da kuma Rabi'u Rijiyar Lemo, duk tafiya ɗaya ce ba, wallahi ba na wani iya bambance su. To amma dai ayi mun afuwa a bisa wannan title ɗin da na yi, to a rudanin Rabi'u Rijiyar Lemo. Eh, ai mun afuwa ƴan uwa, ba na iya bambance su dan ni ba ta tasu nake ba wallahi. Wallahi Allah ban taɓa tsayawa mutanen nan wai na ba su minti 10 wai na tsaya ina wani kallon karatunsa ko menene, ban ma san shi ba. Ban san shi ba wallahi. Kawai ni abin da nake kaddarawa an wannan kuma an ce Sani Rijiyar Lemo ne. To ayan uwa ai mun afuwa, Rabi'u Rijiyar Lemo. Insha Allah za a gyara title ɗin sai ya zamana Rabi'u Rijiyar Lemo, rudanin Rabi'u Rijiyar Lemo. Da Allah ai mun afuwa ƴan uwa, ai mun afuwa. Ai mun afuwa ƴan uwa. Yawwa, abin da nake so na faɗa kuma a nukula ta gaba, yayi magana yake cewa wai a Saidi Muhammad Nasir ya fito dan ya bawa ya fito dan ya tabbatarwa da duniya Albani ba shi da malami. Yawwa, duk da cewa shi bai da malami yake cewa, mu kuma abin da muke cewa ba shi da malami a ɓangaren hadisi. To wai Saidi Muhammad Nasir ya fito yana ƙoƙarin ya tabbatarwa da duniya cewa wai Albani ba shi da malami a ɓangaren hadisi. Wai to shi da ya fito yake ƙoƙarin tabbatarwa da duniya Albani ba shi da malami a ɓangaren hadisi, shi ɗin waye shi? Kaga wani wannan kamar ambiguous question, kamar abin da i kama da haka. Saboda kai da kake ƙoƙarin cewa wai Saidi Muhammad Nasir yana ƙoƙarin tabbatarwa da duniya Albani ba malamin hadisi ba ne. Ba ma shi da malamin, barantana ma ya zama malamin hadisi, tunda sai ka zama ɗalibi tukunna za ka zama malami. To shi kwata-kwata bai koya a gurin wani ba, barantana ma a tabbatar masa da cewa malami ne, wanda kuma a karatuttukan da Sayyidi Muhammad Nasir ya yi, ‘'yan uwa sun ji da kunnuwansu, Albani ya faɗa da bakinsa, ya ce shi ba malamin hadisi ba ne, ba wani gurin malamin da ya je ya koya, jarida ce ta koya masa. Wannan shine abin da yake da akwai. To a ƴan uwa kan manta wannan magana da yake cewa Sayyidi Muhammad Nasir shi ɗin waye da ya fito yake ƙoƙarin tabbatarwa da duniya Albani ba malamin hadisi ba ne. To shi da ya fito yanzu, shi Rabi'u Rijiyar Lemo da ya fito yake ƙoƙarin ya yi wa Sayyidi Muhammad Nasir raddi, shi ɗin waye shi?
Kai ɗin waye kai da kake ƙoƙarin ka yi wa Sayyidi Muhammad Nasir raddi kuma ka bawa Albani kariya? Kai ɗin waye kai? Kai ɗin waye kai? Wannan shine abun tambaya. To amma amsar da zan bashi a nan shine Sayyidi Muhammad Nasir ya fito ne a rigar masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, burinsa ya ga halittu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna girmama janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk inda ya ga ana ƙoƙarin tauye daraja da kima ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to zuciyarsa ba za ta samu sukuni da nutsuwa ba har sai yayi raddi gwargwadon ya ce yake da ikon yin raddi. Saboda mu akwai wani baiti da Yusuf Nabahani ya kawo a cikin Ɗaibatul Garra akan maganar shugaba alaihi salatu wassalam ta wannan ɗa'ifa. Kowa ya san irin wuyar da aka ci a ɗa'ifa, irin jifa ya ce suka dinka fitarwa da shugaba alaihi salatu wassalam jini a ɗa'ifa. Yusuf Nabahani da ya kawo kissar, ya kawo ƙadiyya, ya kawo a ƙarshe, saboda irin ya ce Zaidu bin Haritha ya ba wa manzo Allah sallallahu kariya, ya nuna soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa inna ruhi li na ali zaidun fida'u, ruhi na fansa ne ga takalmin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Zaidu bin Haritha. Zaidu wanda tamkar bawa ne, yace ruhi na fansa ne ga Zaidu bin Haritha wanda aka sha fama da shi a Ta'ifa, inji Yusuf Nabahani. To barantana shugaba alayhi salatu wassalam, wanda shi a rayuwa imanin ba zai cika ba sai an fifita shi akan duk wani abun halitta a rayuwa. Wai wani malami yana cewa sadiqi man yaruddu sharra anni wa yarmi bil adawati man ramani. Sadiqi aboki na fa, masoyi na, man yaruddu sharra anni, wanda in an faɗi magana mara kyau a kaina ya ruddu, zai juyar da ita, zai bani kariya. Wayar mi bil adawati man ramani, kuma zai jifa da adawar wanda ya jefe ni, ya juyar masa da abin da ya faɗa a kaina. Aboki a tsakaninka da abokinka in dai na gaskiya ne, ba a isa a faɗi aibin abokinka kana gurin ba. Duk wanda ya faɗa wallahi sai kai masa kaca-kaca, kuma sai ka bashi kariya. To ya zaka kaddara girman aboki da girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a zuciyarka? Ka auna mana ka gani. To dan haka sai Muhammad Nasir ya fito ne da riga irin ta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An faɗi wani abu wanda ba haka ba ne a haƙƙin masoyinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya fito dan ya tabbatar da abin da aka faɗa ƙarya ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin abin da ake ƙoƙarin a ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai wannan mukamin ba. Dan duk mutumin da ya fito ya tabbatar da cewa iyayen da suka haifi shugaba alaihi salatu wasalam, wanda Allah ya gaya mana cewa shi fa gabaki ɗaya rahama ne, rahamar halittu ne du gaba ɗaya. Ba dan komai Allah subhanahu wataala ya halicce shi ba, ya turo mana shi ya zama mana a cikin mu, sai dan ya zame mana liɗifi, ya zame mana afuwa, ya zame mana sauƙi da rangwame da duk wani abu wanda zamu riska a gurin Allah wanda zai zame mana ni'ima. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine sila, shine sila. Wai kuma za ku fito ku ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa shine sila, amma wai iyayensa ba za su riski wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya aiko shi ya zame mana ba. Amma kai dan iskan gari, kai Albani, wai za ka riski wannan ramar? Ka kore ta a haƙƙin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tabbatar da ita a haƙƙin kanka. Wannan akwai rainin hankali sosai a cikin wannan lamarin. To abin da zai baka wai ka ce wai sai Muhammad Nasir wai waye shi? Kai waye kai da ka fito har kake ƙoƙarin yi masa raddi? Waye kai? Wannan shine abin da yake da akwai. Wannan shine abin da yake da akwai. To dan haka bari mu ci gaba da saurara sa ƴan uwa. Ai afuwa ƴan uwa, kamar yadda na faɗa, ina ta cewa Sani ashe wannan Rabi'u ne, wallahi ni ban san shi ba.
Ta zuwa yammacin ta. Duk mai hankali ya yadda malami. Duk mai hankali. Shi yasa an ka duba littafai da masu zagin shi da masu yaban shi da ahlus sunna da yan bid'a da subayi, duk sun yadda malami. Shi yasa kai yanzu da ka zo kace wai ba za a ce mai malami ba a duniya, a duniyar masu hankali a yau kai mahaukaci. Mahaukaci ne kai.
To kun ji wannan maganar da wannan da Rabi'u Rijiyar Lemu a nan A wannan gabar, a wannan paragraph ɗin, a nan Rabi'u Rijiyar Lemo ya siya wa kansa ticket. Ticket ya siya wa kansa na shiga jirgin mahaukata, wanda kuma da ya shiga cikin jirgin sai ya zamo a cikin mahaukatan ma shi yana da girma, shi Rabi'u Rijiyar Lemo. Domin in banda hauka, a misali, ni yanzu a misali, su ne fa kullum aka faɗi magana sai su ce kulatu buranakum in kuntum sadiqin. Wannan kuma aya ce ta Alqur'ani. Yawa, idan na faɗi abu na ce kaza kuma na kawo dalili, kai idan zaka ƙaryata zo ka ƙaryata, kawo taka hujja. Aka ce Nasiruddin Albani ya ce da bakinsa ya faɗa shi ba malamin hadisi ba ne. Littattafan ɗalibansa sun tabbatar ba malamin hadisi ba ne. Duk irin su Jafaru da suka shige, su ma sun fito sun tabbatar da cewa Albanin nan ba malami ba ne. Amma saboda son zuciya da son rai, kai ka zo kana ƙoƙarin tabbatar da Albani wai malamin hadisi ne. Ka ce Albani, ka ce wai wanda ya fito yana ƙoƙarin yi wa Albani raddi, wanda shi Albanin nan fa gabar da yamma, kudu da arewa, duniyar ilimi ta yadda malami ne. Ta yadda malami ne. Duniyar ilimi ta yadda Albani malami ne. Kai da kake ƙoƙarin yi masa raddi, kai ɗin waye? Kai da kake ƙoƙarin yi masa raddi, wai kai ɗin waye? Abin da ya faɗa fa kenan. To sai mu ce duk duniya tun daga farkon Qur'ani har ya zuwa ƙarshen sa, tun daga farkon hadisin da aka fara rawaitowa har ya zuwa ƙarshen sa, a ina shugaba alaihi salatu wassalamu ya ce gaskiya ba za a karɓe ta a gurin wanda ya shuhura a cikin malinta ba sai a gurin wanda ya shuhura a cikin malinta? A faɗa mana a ina Allah ko manzo Allah sallallahu alaihi suka ce ba a karɓar gaskiya sai a gurin malami wanda ya shahara. A gaya mana. Ba dan haka wannan ba zai zama hujja ka ce wai shi waye ba, shi Albani ai malami ne. Malam, kuskure sunansa kuskure. Duk wanda ya kuskure sunansa kuskure. Duk wanda ya daidai ya aikata gaskiya sunanta gaskiya. Ba wani maganar wai Albani ya yi shuhura, wai an san shi gabar da yamma, kudu da arewa, shi kuma Sayyidi Muhammad Nasir ko shi kuma bai shuhura a harkar malinta ba, dan me zai fito yi wa Albani raddi? Wato ya bari a ci gaba da tabbatar da cewa iyayen manzo Allah suna wuta, kuma wanda bai yadda suna wuta ba kafiri ne. Ya bari a ci gaba da faɗar wannan, ya bari a dinga ɗauko hadisai, Bukhari ya inganta, Albani ya ce kai Buhari ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ni ne zan inganta wannan hadisin, kuma ya inganta. Bukhari ya zo a fa Albani ya ce kai Bukhari ƙarya kake yi, wannan hadisin da ka zo a fa sai na so shi, kuma ya so hahu. Wannan fa shine fa hanyar da ake kai fa. Abinda suke so kenan, a ci gaba da cin mutuncin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da kalaman Albani. Wannan shine abin da kuke so. Sun ɗauke. To wannan shine abin da yake da, wato abin yana matuƙar bani mamaki. Audama sai dan gidan wani ne, sai dan gidan wani ne zai iya fitowa ya yi wa wanda ya rashin gaskiya raddi. Gaskiya dama sai a gurin wani mutum wanda ya shura a harkar malinta. A to in haka ne, akwai hadisin da Abu Nu'aym ya rawaito wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wailul liman alima thumma la ya'malu. Azabar Allah, malamai suka ce wailun, idan aka ce wailun, waɗansu malaman suka ce kalimatul azab, kalma ce ta azaba. Waɗansu kuma malaman kamar irin su Abdurrahman Jalaluddin Suyudi suka ce wadin fi jahannama, wani irin kogi ne na azaba a cikin wutar jahannama. To Abu Nu'aym ya rawaito hadisi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wailul liman alima, wannan azabar mai mugun raɗaɗi ta tabbata ga mutumin da ya nemi ilimi kuma bai yi amfani, bai yi aiki da wannan ilimin nasa ba. Ka kaddara Albani yau malamin hadisi ne, sai Albani ya zo ya tabbatar maka da cewa lallai dole sai ka yadda shi a fahimta sa iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallam suna wuta, kuma ya ce idan kai baka yadda da wannan ba to sunanka kafiri. Ga kuma Qur'ani ya tabbatar da cewa kai Albani ƙarya kake yi, ga hadisai da yawa sun kore ma'anar da kai ka ɗauka wacce kai ka fahimci wannan karatun. Wannan abin yana matuƙar bani mamaki. To ƴan uwa, bari mu ci gaba. Don haka gaskiya gaskiya ce, ko daga gurin waye ta fito karɓar ta ake yi.
Karɓar ta ake yi. Ba wani maganar wai sai Muhammad Nasir waye shi da zai yi wa Albani raddi. Masoyin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, mai kishin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ƙoƙarin ganin an tabbatar da girma da daraja da kima ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a gurin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Albani, kai kuma ka fito ne a muƙami na bawa Albani kariya akan munanan aƙidu da yake ƙoƙarin tabbatarwa a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da yake da akwai. Ɗan uwa, bari mu ci gaba da sauraron sa. Amana afuwa.
Mahaukaci ne kai. Saboda wanda suke malamai na zamanin
Wannan kalmar dole a kuma maimaita ta. Wai sai di Muhammad Nasir a matsayinsa na wanda ba wani babban malami a duniya ba, ba a san shi ba gabar da yamma, kudu da arewa. Shi kuma Albani an san shi gabar da yamma, kudu da arewa. To tunda har haka ne, kai sai di Muhammad Nasir ba a san ka ba, kai Albani an san ka. To kai da ba a sani ba, in ka fito ka ce za ka faɗi gaskiya akan rashin gaskiyar da Albani ya yi, to lallai kai sunan ka mahaukaci, ka ji ba? To yanzu da wanda ya fito ya faɗi gaskiya ya ce wani abin da kai ba daidai ba ne, musamman a harkar karatu, ya ce kai Albani ka faɗi abu kaza da kaza da kaza, ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ƙarya kake yi, ba haka ba ne, bai faɗa ba. Ko kuma ka jingina wa ka ɗauko hadisi kaza, ka karanta shi da fassara kaza, ka ce kai abin da ka fahimta kenan, kuma ka tabbatar duk wanda bai da wannan fahimtar taka ba kafuri ne. To ƙarya kake yi, ba haka ba ne, ga abin da malamai suka faɗa. Da ni da na kawo wannan, da kai da ka fito kana fitowa zaka ba wa Albanin kariya, kawai sai ka ce to ni waye ni da zan fito in ce zan yi wa Albani raddi? Ai in haka ne ni a mahaukata ma ina da girma, wane ne mahaukaci? Dan haka kai da ka fito kake ƙoƙarin bawa Albani kariya ba tare da ka kawo hujjoji waɗanda za su tabbatar da wannan kariyar da za su bashi ba, to kai ne babban mahaukaci, kai Rabi'u Rijiyar Lemo. Wannan shine abin da yake da akwai. Bari mu ci gaba da sauraron sa.
Wanda suka rayu tare da shi kuma suka san ilimin. In ka ɗauki yanzu a cikin malamai da ake lissafa wanda suka san hadisi a wannan karni, ana faɗar Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari, malami ne mutumin Maghrib, Maroko. Duk da cewa ɗan bid'a ne, kuma ya yi faɗa da Albani sosai yadda baka zato, kuma Albani ya mai raddi, amma ba inda ya taɓa cewa Albani ba malami ba ne, bal ma yana yaban shi a wajen ilimin hadisi, ya ce gaskiya ya san ilimin hadisi. Wannan ba abokin faɗan shi ne wanda zai raddi ko.
To ƴan uwa, ga wata magana ya yi ta, wacce wannan maganar ita kanta akwai abin da ya kama da san rai a ciki. Ya ce wai Albani, wai a Siddiqul Gumari, wai cikakken ɗan bid'a ne, dama a karatunsa yake. Wallahi duk yanda za ka faɗi gaskiya sai sun ce duk da cewa dai ɗan bid'a ne. Kuma ƴan uwa fa mu ankara fa. Mu ankara fa, ma'anar bid'a fa tana nufin ɗan wuta, tana nufin kafiri. Wallahi bid'a da ma'anar kafiri suke kiranta, tunda sun ce idan ai kun san ƙarshen hadisin da suke kafa hujja da shi shine kullu bid'a dalala wa kullu dalala finnar. Dukkanin bid'a su a gurin su bata ce, dukkanin bata kuma babu wani abin da zai siya wa mutum sai shiga wuta. Abin da fa su suke tabbatar da kaji sun ce da kai dan bid'a sunanka kawai kafiri, sunanka kafiri. To abin da suke yanzu kaji wannan ya faɗi gaskiya, wai ya faɗi gaskiya akan Albani, ya ce Albani malami ne duk da cewa shi dan bid'a ne. To haka ma Ibnu Taymiyya a Mukashifatul Qulub al-Muqarrab ila hadrati Allamil Ghuyub fi ilmi tasawuf na Imam al-Ghazali, idan ka duba a farko farkon littafin zaka ga a Majmu'ul Fatawa ma sun kawo irin wannan magana. Suka ce Imamul Gazali mutumin Allah ne, mai tsoron Allah ne a zahiri da baɗini, yana girmama haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sufi ne, yana yin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga gudun duniya, ga shi mutafannini a ɓangarori daban-daban. Sai suka ce sai dai kuma kash ɗan bid'a ne, inji Ibn Taymiyyah, sai ya ce sai dai kash ɗan bid'a ne. To shi ma kun ji abin da ya wannan. To in suka ce ɗan bid'a suna nufin kafiri, domin sun tabbatar da cewa dukkanin bid'a bata ce, dukkanin bata za ta siya ma tiken na shiga wuta ne. To kaga kenan ɗan bid'a da ma'anar kafiri, ɗan wuta.
To yanzu mutumin da kake ɗaukar sa a matsayin ɗan wuta shine zaka ɗauko hujjarsa, wanda kake rayantawa kake kaddara shi a matsayin kafiri, shi zaka ɗauko hujjarsa kuma kace zaka kafa mana ita anan. Kuma ka faɗa ka ce wai ya yaba Albani, ya ce Albani malami ne, amma bai ce Albani ya yi koyi hadisi a gurin wani malami ba, babu inda ya faɗa. In kuma da akwai ka kawo. Shi sa ma da ka zo kai burbure maganar kawai ka zo ka shige, da hujja da ka faɗa ko kuma da ka faɗi littafi. Don haka babu ta yadda za a yi ka zo ka gaya mana karatu da san ranka da abin da yake fitowa daga bakinka ka ce kuma mu karɓi wannan karatun, wallahi ba zai taɓa karɓuwa ba. Saboda me? Alkhabar alkalam ya tamilu sirqa wal kazib. Za ta iya yiwuwa ƙarya ka ƙirƙira ka gaya mana dan ka bawa Albani kariya, za kuma ta iya yiwuwa gaskiya ka gaya mana. To ta yaya za mu tabbatar da gaskiya? Sai ka karanto mana, ka faɗa mana a wanne littafi shi Siddiqul Gumarin ya yaba Albani kuma ya ce Albani malami ne, har ma ya tabbatar da malamin hadisi ne, a wanne littafi, a wanne shafi, sai a gaya mana. Idan kuma wani ɗalibinsa ne ya kawo wannan, sai a gaya mana a wanne littafi ɗalibin ya kawo karatun, don ba za a raina mana hankali ba. Ku zo ku dinga kirkirar maganganu ku yi waye, mu kar muke kallon duk wani abun halitta, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai ba akan irin wannan doran na ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kake ba, wallahi duk abin da aka faɗa kar muke kallon ka, saboda mun gama wayewa da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim ya riga ya gama huce mana duk wani takaici, ya wanki tsatsar da take cikin zuciyarmu, ya jefe ta da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka babu wani wanda ya isa yi mana wayo ko kure mure a harkar addini, saboda mun samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a zuciyarmu. Wannan shine abin da yake da akwai. Bari mu ci gaba da sauraron sa.
Shi ma malami ne, ba wai irin ka bane, malami ne shi ma a fagen hadisi, amma yake ya ce gaskiya Albani ya san hadisi, ya ce.
To kun ji yan uwa, ya ce wannan Siddiqul Gumarin a mutumin Maghrib ne, mutumin Morocco ne, ya ce Albani malami ne kuma Albani ya san hadisi. Shi sai yake cewa shi fa wancan Siddiqul Gumarin mutumin Morocco sufi ne, ya tabbatar da Albani malami ne kuma Albani malamin hadisi ne, kuma shi ɗin karan kansa shi ma malami ne kuma malamin hadisi ne, ya tabbatar da cewa Albani malamin hadisi ne. Dan me shi ma Nasiru, shi da yake a ƙaramin malami zai fito ya ce wai Albani ba malamin hadisi bane? To abinda muke tambaya anan, muke neman alfarma, kai Rabi'u Rijiyar Lemo, ka fito ka gaya mana a wannan littafi Siddiqul Gumari ya faɗi cewa Albani malamin hadisi ne kuma ɗalibin hadisi ne. Wannan fa rigimar mai sauƙi ce. Albani ba malamin hadisi bane ba, bai da malamin hadisi. Idan da akwai, wane ne? A gaya mana. Ko da kuka turo yaro kuna tunanin wai ya je ya ɗan yi karatunsa a ɓangaren hadisi ya yi waye, ku a tunaninku karatun nizamiya shine zallar karatu. Ba a nan karatun yake ba. Karatun soro shine karatu wanda malam za ka yi karatu don girman zatin Allah. Littafi ka fara karanta shi min gilafin ila gilafin, ka fara tun daga A ɗinsa, tun daga A har Z ɗinsa, ba wai karatun hand out ba. Duk karatun hand out ɗin nan ba wani kure mu da za a yi mana, babu wanda ba mu je mun yi ba. Muna nan muna yi a soro, kuma mun je nizamiyar inda za a fara a fatara ta farko, zaka ga an fara karatu daga farkon littafi, bai fi a yi safa 15 ba ko 20. Littafin alal akalli kuma yana da safa kusan 1000. Wallahi in aka tafi wannan a semester aka dawo, in ka sake sai a tsallake kusan safa 500, sai a ɗora a ce za a ci gaba da karatu. Kaga in ba ka da karatun soro sai a zo a yi ta fama. Nawa ne suka gama karatun wannan digiri din, sun je sun yi prof, sun yi wa, in ka zo ka tiɗe shi kace ya karanta ma karatun, ya karanta ma farillan alwala da ka, wallahi ba zai iya karantuwa ba. Nawa ne aka gaya muku karatun a nizamiya yake? Ai ba haka bane ba. Da suka turo shi, yaron ya ji ba daɗi, aka sa lokaci za a kuma dawowa. Ina ga zagayewa suka ce wallahi ka kula, wannan yaron da kuke gani, sai di Muhammad Nasir ɗin da kuke gani, na rantse da Allah ɗan gidan waliyi ne, kuma ya Allah subhanahu wataala ya riskar da shi giyar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi ƙarfin ku wallahi, sai dai ku hakura, wannan yaron ginin Allah ne. To ina ga abin da suka gaya masa kenan, yaron shi ma ya fuskanci tufa da matsala. An yi zama na farko, hikima da dabara bai fi sai Muhammad Nasir ba, sannan ba hujja. An yi zama na farko, yaron da ƙyar ya kwaci kansa, da ƙyar yaron ya yi izazile samu ya ɗan karɓa abin da zai karɓa, shi ma ta hanyar ne.
Ta hanyar kawo abin da ba shi kenan ba. Wallahi tallahi yaron nan shi da kansa ya san abin da yake faɗa ƙarya yake faɗa. Ba zai iya ba Albani kariya ba. Ai mujallar Manar kaza waye mutu abu. Malam, bara mu ci gaba da sauraron sa.
San hadisi. Sannan kuma duk gashi nan, duk malaman da suka yi zamani da shi da wanda suka mutu da wanda suka duka ba wanda ya taɓa ce Albani ba malami ba. Sai kai yanzu kamar lokacin wai za mu ce mai ɗalibi ma, wai ba za mu ce mai ɗalibi kai awa.
To ka gani? Ya ce wai duk malamin da suka rayu da Albani na zamaninsa. To yaushe Albani ya tafi? Yaushe Albani ya tafi? Jiya jiyan nan fa Albani ya koma ga Allah fa. Jiya jiyan nan fa Albani ya koma ga Allah. Kana maganar wai malaman zamaninsa da waye duka. In ka isa ka kawo malami ɗaya wanda ya ce Albani malamin hadisi ne, ga malamin da ya je koyi ilimin hadisi. Ai sai ka kawo, ba wai ka ce duk malaman duniya yanzu haka kurin. Yanzu idan ka tara mutane kawai sai ka dinga ce musu abu kaza da kaza da kaza kaza ne, babu hujja, babu aya, babu hadisi, saboda ka raina wa kanka hankali. Wai wato ji kake kamar ya ce kwakwalwarka take a doɗe, zuciyarka take a rufe, baka samu hasken ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haka mu ma ba mu samu ba, mu ma zuciyarmu a doɗe take, a ƙwaƙwalwa zuciyarmu a rufe take, kwakwalwarmu a doɗe take. A'a, ba haka ba ne malam. Wa shattana diban ma yahulu wa yamkutu. Akwai bambanci a tsakanin turaren da yake tashin kamshi da wanda yake baya tashin kamshi. Akwai bambanci a karama kallahu. Akwai bambanci a tsakaninmu da ku. Ƙaunarmu da girmamawarmu da mutuntawarmu da ganin kima da darajarmu a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha bamban da naku. Wannan shine abin da yake da akwai. Don haka ba zai yiwu ka zo ka ce wai zaka kifa mana kwando ka ce da mu wai Albani, wai malaman zamaninsa gabaki ɗaya wanda ya zamani da su wai sun tabbatar da malamin hadisi ne ba, kuma baka kawo mana ba. Ina suke? Su waye? Faɗa mana sunayensu, karanto mana littafin kamar yadda Sayyidi Muhammad Nasir ya buɗe littafi ya karanto ya ce Albani ya ce kaza da kaza, kaza da kaza, ya ce kaza da kaza. In ka isa ka fito ka Musa. To amma ba za mu zo kan nukudar da za mu yi ma wani raddi wanda ya daidai da hankalinka. Wannan shine abin da yake da akwai. Ka karanto mana a ina malaman suka ce Albani yana da malamin hadisi. Karanto, baka da shi, ba za ka iya ba wallahi, wallahi ba za ka iya ba.
Yanzu ai kanka kake cuta. Kamar dabba ce ta zo daga wanda ta samu dutse ƙato ta ce sai ta tura dutsen. Kanatihi sakhratan yawman liyuhinaha wa lam yadirha wa auha qarnahu alwa'd. Kamar dabba ce ta zo da ƙaho ta samu katon dutse ce ita sai ta kawar da shi, kanka zaka cutar, ba za ka cutar da shi komai ba. Dan yanzu a duniyar masu hankali kai mahaukaci. Dan ba yadda za a yi duk duniya ta ɗauka min al-muhit ila al-khalij, da gabas da yamma, kudu da arewa, baƙaƙe da farare, da kowane irin yare an yadda shi malami ne. Kai kuma ka zo ka ce wai wai ko ɗalibi ba za a kira shi ba, wa zai saurare ka?
To kun ji wani abu da ya faɗa, wai sai di Muhammad Nasir a duniyar masu hankali shi mahaukaci ne. To abin da nake so yan uwan tambaye ku a nan, a duniyar masu hankali shi sai di Muhammad Nasir mahaukaci ne. Duk da cewa fa sai di Muhammad Nasir ɗin nan littafin Albani ya buɗe ya karanto zantukan Albani, ya buɗe littattafan almajiran Albani ya karanto zantukan su. Duk da wannan hujjar da ya kawo wacce ta tabbatar da cewa Albanin nan fa ba shi da malami, wai mahaukaci ne. Amma shi da yake ƙoƙarin kore abin da Sayyidi Muhammad Nasir ya faɗa, bai karanto littafi ko ɗaya ba wanda zai tabbatar mana da karatun nan, wai shi shine mai hankali. Dan Allah ku auna mana a cikin su wane ne mahaukaci? Rabi'u Rijiyar Lemo, kai ne wanda a cikin mahaukata kana da girma. Kai ne wanda ne a cikin mahaukata kana da girma. Wallahi a cikin mahaukata kana da girma. Saboda abin da zai baku mamaki, mutum ne kuka yi muƙabala da shi ko kuka yi mujadala da shi, kace abu kaza kaza hujjar ka gata, to kai kawo ta ka hujja. A aini kawai ni abin da na ɗauka kowa ya aminta da wannan. Kamar ya kowa ya aminta da wannan? Ai wannan shirme ne da hauka ma. Ka gaya mana waye hujjar ka, waye gaya ma cewa wannan abin da kake faɗa haka ne. Wannan shi ne abin da yake da akwai. Amma ba zai yi ku raina mana hankali ba, ka zo ka ce wai duniya gabar da yamma, kudu da arewa, baki da fari sun yadda Albani malami ne. Eh, Albani malami ne mana, amma ba a ɓangaren hadisi ba, dan bai da malamin ma da ya koya barantana shi ya zama malami. In ku da akwai ka kawo, da akwai wallahi ba zai yi ka zo kai wannan karatun ba tare da ka kawo ba, tunda wannan karatu ne kai a babi na raddi.
Wani karatun da kake yi fa daban, ka shigo da wannan karatun saboda zuciyarka ta kasa samun sukuni da nutsuwa, wai ana jifan Albani da maganganu marasa daɗi. A ka yadda Albani ya jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗansu maganganu marasa daɗi, amma baka yadda a jefi Albani da maganganu marasa daɗi ba, saboda ka fifita Albani akan shugaba alaihi salatu wasallam. Allah imana afuwa, bari mu ci gaba da sauraron sa.
Wanda zai saurare ka sai wanda bai san me ake ciki ba. Ka ji ka samu sun tafi da aka yi maganganu makiyan suka rubuta, ka makalkale, kana kubuwa, kana faɗa abin da ba haka ba. Sai an zo an titsi ka kuma kasa wani ka musu.
To alhamdulillah, yan uwa, kun ji wata magana da yi a interested, wata magana da yi, wai ba wanda zai tsaya ya saurari wannan raddin da Sayyidi Muhammad Nasir yake yi sai wanda yake mai mahaukaci, wanda bai san ina aka dusa ba, kawai bugagge a rubdukunu sha kawai a sha girgirbau, shi kadai ne zai iya tsayawa ya saurari abinda Albani, abinda Sayyidi Muhammad Nasir yake faɗa akan Albani na cewa ba shi da malamin hadisi, ba shi da malamin da ya koyi hadisi, barantana har ya zama ɗalibin hadisi. To abinda zai baku mamaki, da ya ce babu wanda zai saurara sai mahaukaci. To yanzu a nan yan uwa sai ku yi kanku hukunci. Shi da ya fito yana yin wannan raddin ya saurara ko bai saurara ba? Sauraron da ine ya janyo zuciyarsa ta dugunzuma ya kasa samun nutsuwa har sai da ya zo ya yi raddi, ko ba shi bane? Shi ne. To don haka anan sunansa ne mahaukaci. Ku ba shi wannan kalmar da ya faɗa a farko da tsakiya da ƙarshe, to ta dawo kansa, ya tabbata shi ne mahaukaci. Ya tabbata shi ne mahaukaci, tunda ya ce ba wanda zai tsaya ya saurara sai wanda yake mahaukaci bai san ina aka dusa ba. Kaga shi da ya tsaya ya saurara kenan bai san ina aka dusa ba, shi ma mahaukaci ne kenan, tunda har ya abin ya kasa samun sukuni da nutsuwa ya fito yana yin raddi. Dan uwa, mu ci gaba da sauraron sa.
Za ka yi ta jin irin waɗannan abubuwa daban-daban. Da haka zamani ne yanzu, kamar da ɗaya daga cikin tabi'ai Muhammad ibn Sirin yake cewa inna hadha al-ilma dinun falyanzur ahadukum mimman ya'khudhu al-ilm. Wannan addini ilimi ne, wannan ilimin addini kowa ya duba ina zai ɗauki karatu. In ka ce kowa ka gani za ka ɗauka, za ka yawa. Dan wasu bai kamata a ce suna magana ba, dan tana kuma su magana da sunan ilimi. Karatunmu da ya gabata.
To alhamdulillah, yan uwa, kun ji wata nukuda mai kyau. Yace a wani bawan Allah yana faɗa yana cewa wannan zamanin da ake ciki yanzu akwai buƙatar ka duba ka ga a gurin wa za ka karɓi ilimi. Sai muka ce to alhamdulillah, wannan hujjatul laka ne au alaika. Domin amfanin fitowar Sayyidi Muhammad Nasir dan ya faɗa wa mutane cewa irin su Albani fa ba sa ɗaya daga cikin wanda za a karɓi abu a gurinsu, barantana har a tabbatar da shi. Idan na ce za a karɓi abu a gurinsu, abin da ya shafi wato a addini nake nufi. Yau da Albani fitowa ya ce kalolin gidan rawa kala kaza ne, ko mace kala kaza ce, akwai doguwa, akwai gajeruwa, akwai kaza da kaza, ya fito da irin wannan aribudukunancin, to sai mu ce to shikenan ba ruwanmu da Albani. Ko ya fito a misali ya ce zai nemi wani malami ai ta rigima, ba ruwanmu da Albani, ba lallai mu kula shi ba. Amma ƙarya ne Albani ka fito ka taɓa haƙƙi da martaba na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna numfashi a doron duniya, zuciyar mu ta cika da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu nutsuwa a tare da mu. Wallahi sai mun yi maka raddi ala qadri taqa, sai mun yi ma raddi. Shi sa har kullum muke gaya muku, laqad istasqaitum uskuban wastasqaitum ya abuban wa adaitumul qausa bariha. Duk abin da kuke takama da shi muna takama da shi, in dai ba abu ne wanda ya shafi rashin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wani abu da kuke tunanin wai ilimi kaza da kaza waye da waye, alhamdulillah Allah ya bamu. Dan duk mutumin da ya girme ka da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girme ka da komai. Wannan magana ce la inkara. Duk wanda ya girme ka da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girme ka da komai. Mu kuma alhamdulillah an yi mana shaida har a cikin malaman izala. In kana neman ƙarin bayani je ka ka tambayi Bello Yabo. Ya tabbatar ya ce mun fi kowa girmama la ilaha illallah, mun fi kowa faɗar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ji fa wannan shaida ce daga gurin malamin izala. In kana neman ƙarin bayani je ka nemi Bello Yabo ko ka nemi almajiran Bello Yabo, zaka samu karatun. Wannan shine abin da yake da akwai. In kuma kana ganin karatun ba haka bane, ko kana ganin kamar ba haka bane, idan ka shiga YouTube Idan ka shiga YouTube ka zana Asankawi Online TV, idan kai search ka shiga videos ɗin da suke cikin channel ɗin Asankawi Online TV, zaka ga bidiyon da Bello Yabo ya faɗi wannan maganar. Zaka gani, zaka saurara, kuma zaka tabbatar da abin da nake faɗa. Kuma ka danna subscribe, ka danna notification ta ya ce duk lokacin da muka dora zaka gani. To abin da nake so in tabbatar mana da shi yan uwa a nan, yayi wata magana ta ƙarshe wacce akwai mutanen da a kusan maganganu na biyun ƙarshe. Ta farko yake cewa zamani ne wanda ya kamata mutane su duba su ga a gurin waye kamata su karɓi ilimi. Sai muka ce to alhamdulillah, wannan hujja ce mu ta zame mana hujja, shi kuma hujja a kansa. Sai di Muhammad Nasir dama duk fighting din da yake na cewa Albanin nan fa ba malamin hadisi ba ne, bai koya ba, barantana ma har ya koyar. Ai mutane nan kowa yana da takhassusinsa. Dan ka ji larabci haka kurin sai ka zo ka dinga cewa wai abu kaza ingantacce ne, abu kaza ba ingantacce ba ne. Haka kurin yanzu dan mutum ya je ya koyi turanci, ya iya turanci, sai ka je ka siyo littafi na likitoci ka karanta fassara da komai, kawai sai ka zo ka dinga yi wa mutane allura, kana burma wa mutane tsinke, kana tsikara wa mutane tsinke da zimmar wai allura. Haka kurin kai saboda kana jin turanci kana iya karantawa ka gane me aka zana, ka gane fassarar abin da aka rubuta a littafi, sai ka zo ka dinka yi wa mutane allura. Kaga wannan akwai hauka da rashin hankali. To haka fa Albani ya dinka yi fa, saboda ya ji larabci kawai ya je ya siyo a jarida, har ya samu damar da zai dinka zuwa yana ƙaryata su Imamul Bukhari. Har ya samu wannan iko da damar. Albanin da kwanan nan a zamanin mu aka yi shi, wai ya samu damar da zai dinga ƙaryata irin su Imamul Bukhari radiyallahu ta'ala anhu. Abin yana matuƙar bani mamaki. To sai di Muhammad Nasir ya ce ba don komai muka fito ba, sai dan mu ganar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan fa abin da ake yi mana a hakkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cogi ne. Cutar da rayuwar mu ake a gaba, kuma za a cutar da rayuwar ƴaƴayenmu, domin za su taso akan wannan gurɓatacciyar aƙidan ta cewa lallai dole sai kai da iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta, tare da waɗansu hujjoji waɗanda kwata-kwata ba su ɗauko hanyar riskar hankali ba, barantana ma a ce mai hankali ne ya faɗa. Ka gani? Wannan ba daidai ba ne, abin da ake yi ba daidai ba ne. Muna yi ne dan idan kun isa ku fito ku ce abin da Sayyidi Muhammad Nasir ya faɗa akan Albani ba haka ba ne. Wai abin mamaki a ƙarshe bawan Allah nan Rabi'u Rijiyar Lemo wai yake cewa wai Sayyidi Muhammad Nasir wai ya shiga cikin littattafan makiyan Albani, ya ɗauko zantuka da suke yi akan Albani yana kafa hujja da su, sai an kitse Sayyidi Muhammad Nasir kuma ya rasa ya zai ya kasa yin katabus akan abin da yake faɗa. Sai na ce a to in haka ne, ai idan kana so ka samu amsar wannan tambayar naka, je ka gurin Kabiru Abdulhamid yake kifi ko, to je ka ka nemi wannan yaron Kabiru ka gaya masa ka ce waye Sayyidi Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, wallahi zai gaya ma. Yaro ya san karan ba daɗi da aka yi ya ci uwar bari ya tafi bai kuma dawowa ba. An sa rana ya ce ai uzurruka ya wallafa littafi kaza, aka kuma sawa, aka kuma sawa. Me ya faru? Ku ne kuka ce da shi wallahi ya kiyaye kansa, yan Tijjaniya, yan Faira Shehu Ibrahim, in dai a haƙƙin bawa manzo Allah sallallahu alaihi kariya ne, to billahi lazi ba su kiran su a daidai lokacin da ake wannan mujadalar ya fice ba saboda girmama haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kuka ja masa kunne, mun samu labari, ba abin da baya zuwa kunnen mu. Ku kuka ja masa kunne kuka ce in dai magana ce a haƙƙin girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ɗariƙa ya yadda ya haƙura da ci da sha dan ya ba wa haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Kuka ce lallai yaro ka fita ka je ka ci gaba da neman kuɗinka a inda ba a fahimci karatun da kake yi ba. Wannan shine abin da yake da akwai. Kuka ja masa kunne ya kasa zuwa, wai kuma sai yanzu saboda kun raina wa mutane hankali, wai za ku ce wai wannan abin da Sayyidi Muhammad Nasir yake faɗa wai a cikin littattafan wai makiya ya ɗauko. To shikenan mun ji a littattafan makiya aka ɗauko, amma an faɗi sunan littafi kuma an faɗi sunan shafi. Ɗauko littafin ka ce shafin da aka faɗa da littafin da aka faɗa ba shi ba ne, ƙarya aka yi wa Albani, ba shi ya faɗi zancen ba, ko kuma a'a ba ɗalibansa ne suka faɗa ba. Ɗauko ka gaya mana. In baka ɗauko ba ka zama mahaukaci. Ka zama mahaukaci kai da ka fito kana ƙoƙarin bawa ƙarya kariya don wata manufar da take a zuciyarka. Wannan shine abin da yake da akwai. Wannan shine abin da yake da akwai.
Amma dan me za ku wawantar da hankalin mutane? To magana ta ƙarshe da yake cewa akwai waɗansu mutane waɗanda kwata-kwata su bai kamata ma su yi magana ba, barantana har su amfanar da al'umma wani abu. Wai su ne irin su Sayyidi Muhammad Nasir, bai kamata ma a ce ya fito ya zauna a mumbari ya faɗa wa mutane wata magana wacce ke kama da harkar addini ba. Ka gani? Ka ce wai irin su Sayyidi Muhammad Nasir, wai akwai mutanen da kwata-kwata bai kamata ma su fito su yi magana barantana har su amfanar da al'umma. Kaga irin su kenan. Dan wannan magana tasa kwata-kwata ba ta da amfani. To ka fito kana ƙoƙarin bawa Albani kariya, an karanto magana, an ce wannan maganar a littafin Albani ta fito, wannan maganar almajirin Albani ne ya karanto, ga shafi ga littafi duka an faɗa muku. Kai baka fito ka ƙaryata littafin ba, kai baka fito ka ƙaryata zantukan ba, amma kuma kana maganar wai a littattafan makiya aka ɗauko. Da ka ce babu maganar a littafin mana, ko idan babu kai ka ɗauko naka littafin ka nuna, ka ce ga littafin ba da ake cewa Albani ya faɗi abu kaza ko almajirin Albani ya faɗi abu kaza, ƙarya ne wannan maganar, babu ƙarya aka yi Albani, ɗauko ka karanta. To kai da ba ma ka san littafin ba, barantana ka ɗauko ka karanta. Gwara ma ka ce a baku hard copy na littafin ku je ku yi photocopy. Wannan shine. Amma maganar ka ce to ku ne fa mutanen da kwata-kwata ba su bai kamata ma su yi magana a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi, saboda duk mutumin da zai magana maganar da ba za ta amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu ba, to maganar sa kwata-kwata ba ta da wani amfani a rayuwa. Wallahi ba ta da wani amfani. To ka fito kana ƙoƙari sai ka tabbatar da wannan, wai wannan maganar da kake yi ta cewa wai Albani kaza da kaza, duniya gabar da yamma kudu da arewa ta yadda malami ne, to wai su wane ne suka yadda da malamin ne? Fito ka gaya mana su wane ne malaman da suka yadda da cewa Albani malami ne. A fito a gaya mana mana. Amma dan me za ka yi ƙoƙarin ninke mutane ka kifa musu kwando bayan kuma idanuwanmu sun buɗe, sun buɗe, sun waye da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi ado, mun yi ado da soyayyar sahibul fairati, kamilul asri, gausu zamani, faridu darihi, Maulana Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim Kaula. Bayan mun yi ado da shi, ya gama buɗe kirkirazanmu, ya tumbatsa mu da ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun waye idan mu yana gani tartar ran dan dan ran gadadau, kuma ka ce wai zaka zo wai da wani zance bakinka yana ɗoyi yana wari, zaka zo ka gaya mana wai wata magana wacce wai zaka kifa mana kwando. Babu wani mutum a rayuwa wanda aka haife shi wanda zai koya mana wani abu da ya kai girman wanda yake girmama haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya isa ya koya mana a wannan zamanin da ake ciki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kowaye kai, komai girman ka, wallahi mu ƴan faida ƴaƴan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai mun koya ma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mun koya ma ya ce ake girmama manzan Allah sallallahu, sai mun koya ma ya ce ake tabbatar da ƙauna kuma ake koyar da ƙaunar ta Annabi Muhammad sallallahu da girmama ahalin gidansa da girmama sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne abin da yake da akwai. Inda gaske ne kai kana da littattafan da suka ƙaryata Sayyidi Muhammad Nasir, fito, ko ba za a yi muƙabala ba, fito ka faɗa. Amma za ka wani fito wai kana karatunka wai an jefe ka da wata kibiyar da ka kasa samun sukuni da, amma la inkara mai ishiriniya yana cewa warahatu makarubu sarirati an yufshi. Ƙarshen abin da mutumin da damuwa ta dame shi a zuciya zai yi, wato ya furzar da wannan baƙin cikin da yake cikin zuciyarsa. In ba fitowa ya zazzagi sai di Muhammad Nasir ya ce mara mahaukaci ba, ya ce kaza da kaza, wallahi ba zai taɓa samun sukuni da nutsuwa ba. Shi yanzu wannan yin hakan shine mafitarsa, ya fito ya ce sai di Muhammad Nasir mahaukaci ne, ya ce ba shi da hankali, ya ce bai kamata yi magana ba, to shine nutsuwarsa da kwanciyar hankalinsa. Amma wannan ai akwai hauka da rashin hankali a ciki. Akwai hauka da rashin hankali a ciki. Don haka mu wallahi duk wani abun halitta kar muke kallon sa, matuƙar baka irin kan wannan tafarkin na sufayi, matuƙar baka kwankwaɗi irin ƙauna da madara, baka sha irin giyar da muka sha ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi kar muke kallon ka. Duk abin da zaka faɗa Da sunan yaudara. Kun san abin da yake faruwa, za su zo ma da Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan ba Allah ya tsare ka ba, ya kiyaye ka ba, ka kwankwaɗi irin madarar da muka kwankwada. Ka san mutanen da suke ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa, kowa kuma zai ce da kai shi masoyin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai abin da suka ce, alhubbu sadiq la budda an tuqrana min al-iman sadiq. Soyayya ta gaskiya dole dole a gwama ta, dole a haɗa ta da imani wanda yake na gaskiya. Ta yaya zaka tabbatar da imanin mutum akan abin da yake so? Ta yaya zaka tabbatar da imanin mutum abin da yake so? Sai ka yi irin na Zaliha da Annabi Yusufa. Imamul Gazali ya kawo a littafinsa Mukashifatul Qulub, yake cewa ba ku ga irin yacce Zaliha ta narke a cikin Annabi Yusuf ba, sai da aka kai kadamin da Zaliha idan ta kalli sama, idan Zaliha ta kalli sama, sai ta gabata ganin kowa, ba ta ganin komai sai Annabi Yusufa. Idan Zaliha ta kalli ƙasa, sai ta ga Annabi Yusufa. Idan ta kalli kudu, arewa, gabar da yamma, sai ta dinga ganin kawai Annabi Yusufa. Idan ka zo shigewa ta ganka, sai ta ga kai ma Annabi Yusufa ne. Idan taurari suka fito ta kalla, sai ta ga Annabi Yusufa ne. Idan ta kwanta bacci, sai ta ji Annabi Yusufa. Idan ta rufe ido, sai ta ga Annabi Yusufa. Idan ta buɗe ido, sai ta ga Annabi Yusufa. Duk abin da Zaliha za ta yi kawai ba ta ji, ba ta gani, ba ta san kowa ba, ba ta san komai ba sai Annabi Yusufa. In ji Imam Al-Ghazali yana ba da labari akan soyayya, kuma yana so ya gaya ma irin yacce ya kamata ka kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace har sai da aka kai kadamin da Zaliha idan ka zo gurinta, idan ka zo gurinta ka ce da ita, a Hajjaju Makata, yau fa na ga Annabi Yusufa, sai ta ɗau kuɗi kamar ƙimar naira miliyan 5 ta baka, ka je ka sha sha'aninka kawai saboda ka ce ka ga Annabi Yusufa. Kaga anan ta ma fi majanunu Laila, wallahi ta fi majanunu Laila narkewa. Kawai in ka zo ka ce Zaliha na ga Annabi Yusufa, kawai sai ta ɗau naira kamar miliyan 5 ta ce unguwan nan ka je ka sha sha'aninka, kawai tukunci ne ma saboda ka gayan ka ga masoyina. Ta sa aka gina mata dogon bene, kawai sai ta zauna akan kujera ta dinga kallon, ta zauna a kusa da ƙofa taga tana kallon kurkukun da aka binne Annabi Yusufa, kawai ta kalli kurkukun ta ji daɗi. Amma a ƙarshe da Zaliha ta auri Annabi Yusufa, Annabi Yusufa idan ya nemi Zaliha kwanciyar aure, sai ta ce da shi ya yi mata afuwa, ya bari. Idan ya neme ta da daddare, sai ta ce ya bari sai da safe. Idan ya neme ta da safe, sai ta ce ya bari sai da rana. Idan ya neme ta da rana, sai ta ce ya bari sai da daddare. Tafiya tana tafiya, Annabi Yusuf ya ga fa bai kamata fa a ce tafiya a dinka tafiya a haka ba, dan me na aure ki kuma kaza da kaza. Kawai sai wata rana sai yake ce mata, wannan maganar fa zan buɗe miki aiki, Allah ne fa ya ce in neme ki yawwa, saboda ya tabbatar min ma da akwai ƴaƴaye guda biyu da za su fita a dalilin wannan auren da yake tsakanina da ke. Sai ta yi dim ta ce to tunda Allah ka ci ba komai. A baya na manta da wani zance wanda Annabi Yusufa idan ya zo gurin Zaliha sai ta ce da safe, sai ta ce da shi ka bari sai da yamma. Idan ya zo da yamma, sai ta ce ka bari sai da daddare. Idan ya zo da daddare, sai ta ce ka bari sai da safe. Idan ya zo da safe, sai ta ce ka bari sai da rana. A ƙarshe Zaliha da kanta take gaya wa Annabi Yusufa, to magana ta gaskiya fa ni yanzu a kadamin da ake kai na shagaltu da Allah, na gane Allah. Da can da nake yi ma wannan ƙaunar, ai ban fahimci Allah ba ne, shi yasa nake wannan ƙaunar, ban fahimci Allah ba ne. Amma yanzu da na fahimci Allah, ta yaya ina son Allah kuma ina son Yusufa, ina ƙaunar Allah a raina kuma in haɗa shi da Yusufa? A ni ba zan yi wannan musharakan ba, ba zan ba, wallahi ba zan ba. Annabi Yusufa to ka san annabawan Allah, su sanin Allah su daban yake da na gama garin mutane. Annabi Yusufa ya tsaya kwarjini irin na hadarar ilahiya, aka ce to wannan aikin da nake so na yi Allah ne ya turo ni. Kaga shi an yi masa wahayi ma an sanar da shi, Allah ne ya ce na neme ki mu yi kwanciyar nan ta aure, sannan kuma a dalilin kwanciyar za a fitar da ƴaƴaye guda biyu kuma za su zama annabawa. Sai ta yi shiru ta ce to shikenan, tunda Allah ne kuma dama a cikin sa na narke, na daina ganin kashi nake gani, to na aminta kawai, sam'an wada'atan.
Shikenan haka fa aka yi. To ku kaddara ƴan uwa, Zaliha akan Annabi Yusuf ta narke, amma daga lokacin da ta gane Allah sai ta watsar da Annabi Yusuf. Ga Annabi Yusuf in fa kace da ita kaga Annabi Yusuf sai ta baka naira miliyan 5. Amma an zo kaddamin da yau Zaliha ta shafe Yusuf ta tabbatar da Allah. To haka muke fa a hadarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya janyo mai mana wani irin dundu, kawai sai muka narke muka kare, aka yi mana guduma aka markaɗar da mu, sai ya zama na ji da ganin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, nutsuwar mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A lokacin rashin nutsuwa ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Komai ta shuguluhum fillahi da'aban aw sifatin aw asami, a cikin sifa da suna shagalin mu da sha'anin mu a cikin Allah da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi sa yana ɗaya daga cikin sharaɗan ɗariƙar Tijjaniya, idan za a baka sai an gaya ma. Na farko idan za ka karɓa sai ka zama mai girmama iyayenka. Ka aminta? Eh, zan ci gaba da girmama su, zan bi su sau da kafa. Ka aminta? Eh, ka aminta. Sannan ba za a baka ɗariƙar Shehu Tijjani ba har sai ka aminta ƴan uwanka a cikin Allah za ka so su don girman zatin Allah. Ka aminta? Eh, na aminta. Sannan ba za a baka ɗariƙar Shehu Tijjani ba radiyallahu ta'ala anhu har sai ka aminta za ka dinka yin sallah a cikin jam'i, maganganunka a zahiri da baɗi naka dinga faɗar gaskiya da sauran abin da i kama da haka. Ka yadda za ka narke a hadarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi masa kishiya ba. Ka yadda duk wanda za ka so za ka so shi dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To idan ka aminta da wannan sai a ce to an baka wuridin Shehu Tijjani, istighfari, ya Allah, salatin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To haka da haka da haka Shehu Ibrahim ya dinga lallaba mu, yana dukan ƙirjin mu har sai da ya fasa ya jefa ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Sai muka wayi gari ba mu sanya aka yi ba, kawai sai ganin mu muka yi a cikin kogin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun narke, mun rikice, mun kare, mun yi fana'i. Idan muka yi fana'i sai mu yi bauƙa'i, muna cikin sahaku, muna cikin mahaku, mu a haka muke. A wannan tafiyar. Amma a rayuwa ka zo ka dinka wani rigima an ce kaza, aka maka Allah fito gaya mana wane ne malamin Albani. Ka gani rigima ce ba ma so. Yanzu malamai nawa ne waɗanda suka ce Albani fasiki ne? Duk a irin wannan fa na zamanin sa fa, waɗansu su ce Albani fasiki ne, waɗansu su ce Albani kafiri ne, waɗansu su ce Albani zindiki ne, waɗansu su ce babban ɗan bid'a, waɗansu su ce maha'inci. Duk ga su nan sun faɗa, irin su Alharari, irin su Algumarin ma da ake faɗa, irin su waye, duk sun fito sun faɗa. Dan me za ku zo ku ringa yi mana zantuka irin na bakin ku, ku shirya zance? Ku a tunanin ku wannan shiri da hikima da dabarar zai amfanar da mu wani abu? Ba zai amfanar da mu ba, saboda Sayyiduna Aliyu ya gama ankarar da mu. Karramallahu wajahu ya ce innama sharaf bi husnil a'mali la bi husnil aqwal, la bi husnil aqwal. Girma da matsayi da ɗaukaka da daraja da ilimi ba matsala ce ta abin da ya shafi salo da sarrafa harshe ba. Ka tsara zance dan ka kifa mutum kwando ba shi ba ne. A'a, bi husnil a'mali ne, yanayin ayyukan da kake kansu su za a kalla, su za a kalla a yi ma hukunci da su. Aikin da kake kai ba wai yanzu dan na zo kawai shikenan. Yanzu a ala sabilil misal akwai wani bawan Allah yana nan, idan ka kalli yanayin tafiyarsa, shi a zantukan bakinsa za ka yi tunanin idan Allah bai riskar da kai irin ƙaunar da muka riska a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wacce ta wayar da mu idan mu ya buɗe ba a yi mana kure-mure. Idan baka riski irin wannan ba, idan yana magana sai kai tunanin kai wannan ai ya ƙure a soyayyar manzon Allah da girman manzon Allah, ai wannan Ahlus sunna ne. Idan kai baka samu irin ƙaunar da muka samu ta wayewa a cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai kai tunanin mutumin Allah ne. Nan ku shi idan yayi wannan abin ya gama ya hikima da dabara, kawai sai ka ji ya bige da maula dabara. Dan wa'azin kasuwa kenan. Duk mutumin da ya san masallacin Fage ya san irin waɗannan mutane za su zaunar da ku su yi muku hikima da dabara su karɓi kuɗaɗen hannunku. To shi ma haka yake yi da dabara da waye. Wallahi akara maka Allah, kwanakin ba ina bincike a littafin Ibnu Taymiyya, kawai sai na ga Ibnu Taymiyya ya tabbatar da cewa ashe katan dan iska ne. Yace duk wanda kaga yana irin wannan a cikin tafiyar ma to dan iska ne, mutumin banza ne, ba mutumin Allah ba ne ba. To wannan abin yana bani mamaki. Mutane salo da sarrafa harshen mutanen nan lallai dole ku ankare. Duk mutumin da za ku yi mu'amala da shi ba zai ƙara ka a cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba zai koya ma girmama haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da alu baiti manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wallahi wannan mutumin alaƙar ka da shi ba ta da wani amfani kwata-kwata gaba ɗaya. Ba ta da wani amfani.
To me amfanin ta duk mu'amalar da zaka yi da mutum? Shi sa Maulana Shehu Ibrahim ya ce fa baharu siwahu malana fihi mashrabu. Kogin wani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a mu ai ba ma buƙatar sha a cikin sa. In dai wani manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to Shehu Ibrahim ya ja mana kunne, kada ku sake ku kulla alaka da wanda ba za ku amfani juna a cikin ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kada ku sake ku kulla alaka da wanda ba za ku haɗu ku girmama martaba da kimar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kada ku yi, kada ku yi, kwata kwata ba a buƙata. In dai da gaske kuna so na dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ni Shehu Ibrahim, to kada ku yi alaka da wanda ba zai koya muku ya ce ake girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma ku ku koya masa. Wannan shine abin da yake da akwai. Dan haka wannan shine abin da yake da akwai. Wannan shine rudanin Rabi'u Rijiyar Lemo kashi na ɗaya. Insha Allah za mu yi ta kawo rudanin Rabi'u Rijiyar Lemo daga nan har a koma ga Allah. Idan kun daina mun daina, idan kun ci gaba to za mu ci gaba. Idan kun daina mun daina, idan kun ci gaba to za mu ci gaba. Yawa, to ka gani haka, alhamdulillah, ai dama dole ka koya wa ƴaƴanka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da Sayyiduna Ali ya faɗi wannan hadisin na cewa a addibu auladakum ala thalathi khisalin, sai ya fara da hubbu nabikum, ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu haka kuran ana haifata kawai shikenan, ni da kaina zan koya wa kaina ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni da kaina ake so in koya wa kaina ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa a'a ana buƙatar ni na koyi ilimi a gurin ma'abuta ilimi ne. Summa aurasnal kitabal ladzina istafaina. Kaga kenan akwai abin da ya shafi wato shi kansa karatun gabaki ɗaya Allah subhanahu wataala da Qur'anin da waye, wato malamai aka gadarwa da wannan. Tunda Allah ma manzo Allah sallallahu ya gaya mana cewa su malamai su ne magada annaba, su kuma annaba ba su bar gadan komai ba sai abin da ya shafi ilimi. Wato so ake duk wato alhamdulillah natijar ta fita. Natija ta fita yan uwa. Wani abu da nake so na faɗa to ban faɗa ba, kuma sai na ga wani comment, sai comment ɗin ya ankarar da ni, duk da ba a buƙatar wai zantuka ba a buƙatar kula waɗanda suke yin comment, amma magana tana da matuƙar fa'ida, saboda yana magana akan cewa wai na ce muna koyawa ƴaƴayenmu da matayenmu ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce kuma muna koya musu ƙaunar Shehu Tijjani, muna koya musu ƙaunar Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, muna koya musu ƙaunar Maulana Shehu Abubakar Atiku Sankara radiyallahu ta'ala anhu. To ai akaramaka Allah, wannan karatun ai a haka yake. Ai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shi asasi ne, ko in ce shi wasiɗa ne wanda dole za mu yi riko da shi mu riski Allah, mu riski Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Maulan mu Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma warithin sirrinsa ne, shi ya dora daga inda ya tsaya a zahiri kenan. A baɗini kuma dama wannan a Sayyidina Ali yana cewa annasu niyam fa iza matu intabahu, wannan a zahiri shi ya dora daga inda ya tsaya. A baɗini kuma to dama annasu niyam anniyamu fa iza matu intabahu, a haka karatun yake. Don haka tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-alimu warithul anbiya'i, to minal wajib wancan hadisin da yake cewa addibu auladakum, to da aka ce addibu, ku koya wa ƴaƴayenku, su waye za su koya wa ƴaƴayensu? Shi dan idan ka haife shi so ake ya je ya koya da kansa, ko a'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cha'i a koya masa? Kaga a koya masa, wa zai koya masa? Duk wanda ya koya wa wani abu me sunansa? Sunansa malami. To mun riƙe Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a matsayin me malami wanda yake me koyar da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai bayan mun riƙe Shehu Tijjani a matsayin malami, Shehu Tijjani la inkara wali ne, in ma baka yadda Shehu Tijjani wali ba ne, to jikan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma aya ta Alqur'ani qarara tana gaya mana qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wannan tana magana a haƙƙin me? Su Shehu Tijjani, jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko kana so ko baka so, ko baka so, Shehu Tijjani su ne waɗanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a haƙƙin su, ya ce inna Allahumma haula'i hum ahlu baiti wa khasati. Allah ga sanan fa, waɗannan su ne iyalan gidana, su ne keɓantattun mutane a gurina.
Fa zahab anhum rijsa wa tahhirhum tadhira. Allah ya ce inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum tadhira. Su Shehu Tijjani fa kenan, jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kai ya kake gani ka kaddara kai kanka idan ka ki Shehu Tijjani, to kana cikin danja har a gurin Allah subhanahu wataala, har a gurin Allah. Idan ka ce maganganu ai Shehu Tijjani an yi magana abu kaza da kaza, an faɗi abu kaza, ai ba daidai ba ne, waye da waye, sai mu ce da kai to shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana, ya ce inna min al-ilm ka hay'atil makzun la ya'lamu illa al-ulama billah fa iza nadaqu bihi la yunkiru illa ahlul izzati billah. Wannan hadisin Abi Hurairah ne, an kawo shi a cikin Ma'thurul Khattab na Imam Dailami a hadisi na 802. In ka duba zaka ga wannan karatun da muke kawowa. Akwai ilimi a cikin ilimin ma, akwai wani ilimi mai tsada, mai kyau, mai inganci, wanda ilimi ne mai tsada sosai, ba kowa ne ya san shi ba sai irin su Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Idan suka faɗa kuma sai ka ga jahilai mahaukata suna inkarin wannan ilimin. Wanne irin ilimi ne? Ilimi ne kawai haka kurin gama garin ilimi? Shine ilimin da Ibn Taymiyyah yake cewa ku kiyayi yin inqadi da istizai a cikin maganganun sufaye, domin waɗannan mutanen da kuke gani suna da wani yare wanda su kaɗai suke fahimta in suka ga dama. In suka ga dama kuma sai su yi muku yaren da kowa ma zai fahimta. Amma yana da ka adalci, inji Ibn Taymiyyah, a ɗauki zancen aje a fawwala musu, a nemi ilimin a gurin su. Idan suka faɗa za ku ga abin da suke faɗa gaskiya ne, ba ƙarya ba ne, inji Ibn Taymiyyah. To me kake so ka gaya mana? Nan kuka ce wai an ce ai wai Shehu Tijjani ya ce kaza da kaza, ya ce waye an ce wai muna allantar da Shehu Ibrahim, muna waye. Muka ce ga Ibnu Taymiya kun ce ya gibu walakin an musawin wa gaibatin wa amma shadil isani lam yatagayyabu. Ibnu Taymiya sun ce Ibnu Taymiya Allah ne, zallar Allah kurin, ba kowa, an kure mukami Ibnu Taymiya. In ka ce zaka faɗi mukamin Ibnu Taymiya sai kaga ka gaza, ya kasa, ya gajiyar da kai. Amma idan ka tafi ƙarshen mukami na mashadul ihsani, ƙarshen mukami na hadarar ilahiya, wanda duk wani mutumin Allah burin sai ya riske wannan mukamin, to in ka je wannan fadar mashadul isani, to Ibnu Taymiya shine a gurin, gabar da yamma, kudu da arewa. In kai haka sai ka kai ba kowa ba komai sai Ibnu Taymiya. In kai haka ƙasa, sama, kudu da arewa, kawai sai kaga Ibnu Taymiya ya nashe gurin, ya zama Allah. Kaji irin wanda suke da wannan mummunar aƙidan su ne suke kawo irin wannan. Sun ce a Maulana shugaba alaihi salatu wasalam ba a yin kamun kafa da shi. Sai kawai aka jiyo labari wai Ibnu Taymiya ya mutu, wasu suna cilla hanket ana ƙoƙarin neman albarka. Ga Ibnu Taymiya ya mutu, gawa gawa fa, yana ɗaki gawa fa, amma mata suna zuwa suna sumbata su, ne masa kiss. Gawa ta mutu, Ibnu Taymiya su ne masa kiss. Sun zauna ana karatu, ana waye, ana neman albarkar Ibnu Taymiya. Amma mun ce ana yin tawassuli da haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun ce ƙarya ne, kafirci ne, wannan ba daidai ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga wannan wace iriyar rayuwa ce? Wace iriyar rayuwa ce? Zaka iya ka kaddara ma yanzu a misali a irin abubuwa na muni da Albani yake karantowa, ka kaddara kai yanzu a gurinka a misali abin a karatu ya zo abin a misali kuma abin a haka yake, kai me ribar ka dan ka tabbatar da wani abu a haƙƙin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba alkhairi ba ne? Amma kana da alfarmar da zaka iya ba wa dan uwanka kariya akan wani munin aikin da ya aikata. A Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ka raina, shi ka raina, saboda malaminka da kake koyi da shi ya dora ka akan irin wannan keken berar. Kada ka saba wa malaminka ka samu matsala, amma ka yadda ka saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa wato mutanen nan sun raina wa kansu hankali. Duk mutumin da zai ce da kai ka saki malami, burin sa fa ka saki naka malami ka kama nasa malami, ka sauka daga kan gada wacce aka yi mata foundation da karafuna da rodika, ka hau kan gadar da aka gina ta da kikin bera. Abin da suke so kenan. Wannan shine abin da yake da akwai, ba tare da tsawaita karatun ba, karatun yayi dogon, wannan ma bai kamata a ce an yi haka ba. To ƴan uwa, kamar yadda muke faɗa, akwai YouTube channel ɗinmu mai suna Asankawi Online TV. Idan kuma kan YouTube za ku zana Asankawi Online TV, za ku ga wannan channel ɗin namu, sai ku danna mana jan abin nan mai alamar subscribe, kuma ku danna alamar ƙararrawa. Muna ɗora dukkanin karatuttukan da muke yi gaba ɗaya idan kun yi missing ɗinsu a Facebook. Sannan akwai ya ce za ku dinka wato har haɗa magunguna na gargajiya na abin da ya shafi sanyi da sauran abubuwa da wanda zai amfanar da gangar jikin ɗan adam.
Sannan da karatuttuka da dama wanda za su ƙara mana himma da azama a cikin girmama haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi da soyayyarsa. Duka muna ɗora akan wannan channel ɗin namu. Za ku iya hawa ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa ta yaci duk lokacin da muka ɗora shirin mu za ku riski wannan shirin namu. A wa bihadal qadri kifaya, wa salatu wa salam ala Rambazu bin Abdullah, sayyiduna Maulana Muhammad, babibina wa habibina wa qa'idina wa murshidina Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam.